Na biyu, akwai ɗaya daga cikin jagororinmu na nan arewa, a Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano kuma tsohon ministan tsaro a Najeriya. Kwankwaso yana da kurakuransa a matsayinsa na ɗan adam, amma mu a matsayinmu na 'yan uwansa musulmi ba za mu sa idanu ba don kawai kila ya ƙi shiga jam'iyyar APC ko ya ƙi yin abin da ake so ya yi, a je Amerika a rubuto sunansa a cikin wanda yake cin zarafin Kirista. Wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne, kuma ba a yi masa adalci ba. Na farko dai, jihar sama babu Kiristan da yawa, na farko kenan. Abu na biyu, mutum ne ma da bai da alaka da harkokin addini, shi siyasa yake yi kawai. So a matsayin mu na ɗan uwansa musulmi, idan yau aka laƙa mai ƙarya muka yi shiru, gobe za a laƙa ma kai ma. Idan muka yi shiru, gobe za a yi kai na ni ma. To haka za a ci gaba da yi. Don haka abin da aka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu adalci. Muna kira ga gwamnati da kanta ta rubuta rubutu tun daga ƙasar nan ta aika ma waɗancan mutanen wofi ɗan Amerika kenan, cewa mu al'ummar musulmi ba mu yadda da wannan zargin da ake Kwankwaso ba. Siyasa kuma yi ta siyasarsa, wanda yake so ya zaɓai ya zaɓai, wanda baya so ya zaɓai kada ya zaɓai. Amma a ƙulla masa sharri dan yana musulmi ko dan yana ɗan arewa ko dan ya ƙi yin abin da kuke so, ku ce dole dole sai kun laƙa mai ƙarya wai yana taimakawa wurin cin zarafin Kirista. Wannan ba gaskiya ba ne, wannan ba gaskiya ba ne. Muna fatan za a ji tsoron Allah ya kiyaye. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na ƙarshe, akwai buƙatar wannan ƙasar kowa ya tashi tsaye wurin ganin an ceto ta, saboda ƙasar tana fuskantar makirce-makirce daga maƙiya ƙasar na haƙiƙa. Bai yiwa wani mutum ya lallaɓa Amerika ya je ya gaya masu cewa ana cin zarafin Kirista a Najeriya ko ana kashe Kirista. Bincike ya tabbatar kisan kai da ake a Najeriya, a cikin kaso 100, wallahi kaso 90 musulmi ake kashewa. Ka duba jihar Kwara fa, an yi jana'izar sama da mutum 200 a dare ɗaya a kashe su, banda saura sun ɓace, sai yanzu ake tsinto ga wasu ɗaya bayan ɗaya. Jihar Kwara jiha ce ta musulmi zalla, dan musulmi suke da kusan kaso 90 a jihar Kwara. Mutum nawa ake kashewa a Sokoto? Mutum nawa ake kashewa a Zamfara? Amma wasu mutane sai su je su kulla wa ƙasar nan makirci, su ce a kawo hari arewa, harin jirgi ba matuƙi, saboda a kashe al'ummarmu bayan kisan da ake mana. Wannan makirce makirce ne ake kulla mana. Ko kwanan nan maganar matar shugaban ƙasa, ba mu ji daɗin maganar ta ba. Wai cewa harin da Amerika ta kawo kwanan baya na jirgin sama wai yayi fa'ida sosai, don haka a kawo wani hari. A'a, ba hankali cikin wannan magana. Ba ma buƙata a kawo hari. Matsalolinmu na ƙasa a ƙyale mu, mu ɗan ƙasa mu magance matsalar mu da kanmu. Amerika ba ta magance matsalolin ƙasashe, sai dai ta sace musu man fetur, sai dai ta haifar musu da yaƙi, sai dai ta ƙara musu matsala cikin matsalarsu. Da haka duk wanda kaji yana cewa a kawo hari Najeriya, to bai da hankali. Duk wanda kaji yana cewa a kawo hari Najeriya, baya da tunani. Duk wanda kaji yana cewa a kawo hari Najeriya, baya da hangen nesa, sannan bai san waye Amerika ba. Babu ƙasar da ake cin mutuncin Kirista a duniya kamar ƙasar North Korea. North Korea, ƙasar North Korea, addinin ma ba a bari su yi. Amma me yasa ba za a kai hari a ceci Kiristan North Korea ba? Saboda kura ta san gidan mai babban sanda. Yauwa, shi mutum ne, in an taɓa shi yau, duniyar ma yana iya cinna mata wuta kowa ya ƙone, tunda ya shirya. Don haka ba za a taɓa shi ba. Akwai irin ƙasar Eritrea wanda kowa ya shirya, ka taɓa su ne ranka ya ɓaci. Me yasa mu ake so sai an kawo mana hari bayan muna zaune lafiya? Babu ƙasar da ba matsala, babu ƙasar da babu rikita rikita, babu ƙasar da babu 'yan ta'adda. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Muna fatan wannan sako ya kai gare ku, ku ji, ku ainihin sake mana mara mai hitsari, ku ƙyale mu mu zauna lafiya. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu.